Allah Maɗaukakin sarki ya ce azzaniyatu wazzani, bai ce azzani wazzaniyatu ba, sai ya fara kawo mace. Suka ce akwai abubuwa na lura a cikin wannan sigar da Allah Maɗaukakin sarki ya fitar a wannan lafazi. Abu na farko, suka ce wannan kiran mace a farkon wannan kalma ko a farkon wannan umarni, saboda mace ita ce dalilin da yake bayuwa zuwa ga aikata zina a karo na farko, da irin shigar da za ta yi, da irin watakila kwalliya da ado da ƙawa da turare da koma menene da za ta yi, da irin yadda za ta yi amfani da kalmarta ko sautinta wurin jawo hankalin namiji zuwa gare ta. Da haka sai Allah ya fara ambatatta saboda ita ce ƙofar fitina. Sannan suka kuma cewa yana daga ciki wanda Imam Ibn Ashur rahmatullahi alaihi ya fitar da wannan fuskar a cikin tafsirinsa, inda ya ce abin da ya sa aka fara kiran sunan mace saboda sai ta ba da kai sannan bori zai hau. Ta yanda da za a samu wata mace za ta yi yunƙurin ta ba wa kanta kariya akan wannan abu da za a aikata mata, iya bakin ƙoƙarinta abin ya kubce ta gagara iya cetar kanta har aka aikata mata ta bisa ƙarfi, to babu haddi a kanta, akan shi haddi ne. Da haka sai Allah ya fara ambatar ta don ta gane cewa ita ce idan ta ba da kai, ta ba da dama za a aikata wannan har haddin ya hau kanta. Amma idan ta yi ƙoƙari, ta yi yunƙuri iya bakin ƙoƙarinta na kare kanta da kuma aikata wannan, to hukunci ba zai hau a kanta ba, kamar yadda malamai suka tafi a kan haka. Da haka wannan ita ce fuska ta biyu. Na farko, kasancewar ta ƙofar wannan al'amari da abin da za ta aikata. Na biyu kuma, kasancewar sai ta ba da kai sannan bori zai hau. Na uku, suka ce kasancewar abin da ya shafi sha'awa da makamantan waɗannan al'amura ya fi ƙarfi a ɓangaren mace sama da ɓangaren namiji. Da haka sai Allah ya fara da ita saboda ya ga ta samu saƙo na musamman da cewa ta ba wa kanta kariya gurin yi wa wannan ɗabi'a ta ta iyaka, ta yadda ba za ta ja ta zuwa ga aikata abin da yake na haramun ba. Wanda wannan shi ma fuska ce mai ƙarfi a cikin sanin ɗabi'a da halayya ta ɗan adam. Ta iya yiwuwa yanda mace al'amari irin wannan yake zamantowa ya sa ta a tsaka mai wuya, kuma bisa rauninta ta kasa riƙe ƙarfin abin da yake damunta, namiji ya fi ta samun wannan ƙarfin saboda ita tana da ɗabi'a ta rauni. Kuma cikin fuskar da suka fitar akan wannan, wanda zai ƙara fito mana da abin fili, suka ce da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi zartar da hukuncin abin da ya shafi sata, Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, da wanda yayi sata namiji da wadda ta yi sata mace. A nan kuma ya ce azzaniyatu wazzani, mazinaciya mace da mazinaci namiji. Sai muka ga akwai bambanci ƙarara. A nan an fara kiran mace, a can an fara kiran namiji. Sai suka ce a can Allah ya fara ambatan namiji saboda abin da ya shafi sata abu ne da yake buƙatar ƙarfin hali da jarumta da rashin tsoro da tara'araju da ka wannan ɗabi'an namiji ne. Amma a nan wannan abu ne da yake da alaƙa da rauni da ƙarfi na sha'awa, wannan kuma ɗabi'an mace ne. Sai Allah ya sanya kowanne a cikinsu a maƙamin da yake ya fi zamantowa shine na farko kafin ɗan uwansa. Don haka a nan gurin sai suka ce kasancewarta al'amarin ya fi ƙarfi a gare ta, shi sa Allah Maɗaukakin sarki ya fara kiranta a nan. Daga cikin fuskoki suka ce kasancewar zina a cikin wancan lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ayoyin nan ya fi yaɗuwa a cikin mata, kuma su ne ma masu raba goron gayyata na musamman zuwa ga kiran maza domin aikata ta. In na ce goron gayyata, ba ina nufin su yawo su kai cingam da alawa ba, sai ina nufin irin yadda jahilai a yanayi na jahiliya kafin zuwan musulunci ko a farkon musulunci suka kasance mata waɗanda suke masu zaman dadiro ko karuwai sukan sanya wata alama ta musamman a gidaddajinsu ko a ƙofar gidansu, duk wanda ya zo wuce zai gane nan gidan fa akwai wance, nan gidan akwai wance, saboda tsananin yanda suka ɗauki wannan al'amarin ba komai ba ne ba a irin wanda suka siffanta da wannan ɗabi'a, wanda dama tun a jahiliya masu wannan ɗabi'a ba mutane ba ne waɗanda suka samu shaida ta kirki ko kuma zuriya wadda take mai kamewa da sanin mutunci. Da haka sai suka ce Allah ya fara ambata azzaniyatu saboda wa'incan mata da suka siffanta da wannan sifa ɗin. Fuska ta ƙarshe Da malamai suke kawowa, wanda ita ce ta biyar akan cikin hikimomi da Allah Maɗaukakin Sarki ya fara ambatan mace akan hukuncin nan, shine kasancewar mace wannan laifin a gare ta ya fi zama abun kunya sama da namiji. Kuma wannan abu ne da ba sai mun yi fashin baki a kansa ba, ko a cikin rayuwar mu ta yanzu da muke zaune, za a samu namiji ya aikata irin wannan alfashar, mace ta aikata irin wannan, ya fi zamanto mata abin zinɗe, abin nuni, abin ƙyama a cikin al'umma idan ya kasance ta aikata haka. Kamar yadda ya fi zamantowa ita ce ta fi cutuwa sama da namiji, saboda ko ba komai akwai wani abu da ake ce mishi samun juna biyu. Sa'ilin da duk aka samu wannan, to ita fa wannan ita ce tashin hankalinta ya tashi. Mai sauƙi ne in za a zo tantancewa ta ce wane ne, ya sille ya bar maganar. Ita kuwa wannan illatuwa da aibu yana tare da ita. Da haka muka kalli wannan fuskoki da malamai suka fitar guda biyar, wanda na ɗauko mana su ne saboda zama ne na mata, don mu ƙara fahimtar illar da take cikin aikata irin wannan laifin ga mace, da kuma yanda al'amura na shari'a suke tafiya bisa hikima, da cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki duk abin da ya sanya a cikin Alƙur'ani to akwai hikima ta musamman ta ambata shi, sai dai ya rage da wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar ya san wannan abu, wanda kuma Allah Maɗaukakin Sarki bai fahimtar da shi ba, ba zai gane ba.